Ɗanta ne, amma kuma an mai asiri, wanda da kansa yake hana ta shiga zuwa gidansa. Gata nan gata nan ku. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa, da akwai wani bawan Allah wanda ake kira da Murtala. Murtala ya kasance uwarsa guda ɗaya ce, haka zalika ba shi da mahaifi. Sunanta Mero. Sunanta Mero. Ta kasance tana matuƙar son ɗanta, haka zalika kuma tana kula da shi. Sai dai amma talaucin da ke damunsa a cikin wannan gari ya musu yawa. Duk da kasancewa yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kula da lafiyar mahaifiyarsa. Wata rana ya yanke shawarar cewa gaskiya zai je birni domin neman kuɗi. Mahaifiyar shi ta yi ƙoƙarin hana shi, amma kuma ya nuna cewa gaskiya yana so. Haka zalika kuma gaskiya yana da buƙatar ya je birni domin ya samo kuɗaɗe. Saboda yana so ya dawo ya aure, sannan kuma ya ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa ta ce to shi kenan, ba matsala. Ta mai addu'a sosai, sannan kuma ya kama hanya ya tafi zuwa tasha. Ya je tasha ya hau mota, sannan ya tafi zuwa birni. Lokacin da zai je birni ko sisi ba shi da shi, mahaifiyarsa ce ta tattara 'yan akuyoyinta guda uku sannan ta siyar. Ta ba shi wannan kuɗi ya kama hanya ya tafi da su. Bayan zuwansa birni ya tsaya ya yi aiki tuƙuru, sannan kuma ya riƙe gaskiya da riƙon amana. Ya tsaya ya nemi kuɗi sosai. A lokacin da ya fara samun kuɗi, amanarsa ce ta sa har ya samu kuɗaɗe. Sanda ya fara haɗuwa da mai gidansa, wani attajirin ɗan kasuwa wanda ake kira da Bala. Bala ya kasance hamshaƙin mai kuɗi ne shi, sannan kuma ya yi yara da dama amma kuma suna cutarsa. Lokacin da ya ga Murtala a cikin kasuwa yana neman yadda zai ya samu abincin da zai ci, yana dako sannan a biya shi. Ya ji tausayinsa sosai, haka zalika kuma washegari ma da ya dawo ya sake ganinsa, kuma ya gansa yana da kyakkyawar alaƙa, ya iya mu'amala. Tun daga wannan lokaci Alhaji Bala ya yi magana da Murtala, sannan ya ce zai ɗauke shi a matsayin yaro, zai na kula da wasu 'yan kayan da yake saidawa na wasu 'yan kadarori. Ya ce mai to shi kenan. Suka fara sosai, ya riƙe mai amana da gaskiya sosai. Idan har ya samu 'yan kuɗaɗe yakan turo wa mahaifiyarsa, ba don komai ba sai don ita ma ta ji daɗin wannan kuɗi. Saboda mahaifiyarsa ta kasance tana mugun sonsa, sannan kuma lokacin da zai taho zuwa birni ba a san ranta ba, saboda tana tsoron ya shigo birni ya ce zai nemi kuɗi. Amma haka ta ƙyale shi. Sannan Alhaji Bala ya saka wa Murtala ragama, shi ma ya buɗa mai, ya yaye shi, ya zama mai gidan kansa inda yake gudanar da manya-manyan kasuwanci tare da kwastomominsa. Daga nan fa ya zama mai kuɗi sosai, har ya fara kula wata yarinya wacce ake kira da Nusaiba. Sai dai amma Nusaiba muguwa ce, ita ce ta yi silar raba shi da mahaifiyarsa. Nusaiba sanda Murtala ya fara zuwa gurinta, ya nuna mata soyayya kuma ya je mata a matsayin mai kuɗi sosai, haka zalika ta so shi. Bayan tafiya ta yi nisa, suna cikin soyayya, Nusaiba ta je ta mai wani asirin da dole sai ya aure ta kuma sai ya manta da duk wasu ‘yan uwansa. A gun wani mugun boka wanda ake kira da Junaidu. Boka Junaidu shi ya yi wannan asirin, haka zalika ya manta da ‘yan uwansa, ita kaɗai ya dawo ya tuna a cikin rayuwarsa har ya aure ta. Nusaibatu ta juya Murtala sosai. Nusaiba ta yi yanda ta ga dama da Murtala, ta juya shi sosai. Duk wani abu idan ta ce to tabbas shi za a yi. Bayan wasu 'yan shekaru, mahaifiyar Murtala ta ji shiru har yanzu ɗanta bai yo mata aike ba, kuma bai zo ya gaisar da ita ba. Haka ta sa cigiyar neman sa. Kowa sai ya ce bai gansa ba, ba su san cewa ya koma cikin masu kuɗi yana rayuwa ba. Wata rana ta yanke shawarar zuwa birni domin ta nemi ɗanta. Haka ta sai da shauran akuyoyinta, sannan ta kulle gidanta ta taho zuwa birni domin neman ɗanta. Ta yi yawo sosai a cikin garin nan amma ba ta gansa ba. Haka da ƙyar take samun gurin da za ta kwana. Har guzurinta ya ƙare 'yan kuɗaɗenta ta dawo yin bara. Wata rana tana zaune a bakin wata kasuwa, sai ta ga giftawa wata mota mai tsada. Ta tsaya tana kallon motar nan cikin mamaki, sai wannan motar ta faka. Zuge gilas ɗin da za a yi sai ta gano ɗanta Murtala. Abin ya ba ta mamaki sosai, ya ɗaure mata kai. Ɗanta ne kuwa? Tana zuwa ta ƙarasa bakin wannan motar tana mai magana. Amma shi kuma gabaki ɗaya ba ma ta ita yake ba, ya ma manta da ita a rayuwarsa. To fa, asirin nan da aka mai ya yi ƙarfi. Ko da ta ambaci sunansa a matsayinta na mahaifiyar shi, ta ce Murtala, amma da ya juyo gabaki ɗaya bai ma gane ta ba.
Duk da dai wannan tausayin nashi yana nan na jin tausayin manyan mutane, musamman tsofaffi. Ya yi yunƙurin ɗauko sadaka ya bata, sannan ya ce, "Ga wannan, ki ci abinci." Abin ya bata mamaki sosai. Sai take tambayar wani daga cikin masu yi mai aiki, wato bodyguard ɗinsa. Sai suka ce wannan ai sunan shi Alhaji Murtala, ba shi da kowa amma ya yi arziki. Amma dai yana da wata mata guda ɗaya, matan nan ita ce komai nashi. Haka ta shirya ta ce to shikenan, ta bi bayan wannan mota har ta gano inda wannan mota ta faka cikin masu kuɗi, gidajen masu kuɗi. Sannan ta je shiga, mai gadi ya hana ta. Yin duniya, mai gadi ya hana ta shiga. To fa akwai gwarama, amma a nan za mu tsaya a wannan labari namu. Kar ku manta da subscribe da kuma like. Idan har kuna son ci gaban wannan labari, sai ku yi mana comment da next domin mu ji ƙorafinku.
Labarin Hajiya Lami mai jinin madara kenan, wadda take shan jinin mutane domin ta samu madara. A ƙarshen unguwar Gidan Rumfa akwai wata tsohuwar kasuwa da ake kira Kasuwar Farin Kaya. A can ne ake samun wata mata da kowa ya sani da suna Hajiya Lami mai madara. Kullum tana tashi da safe kafin ƙarar sallar asuba ta ƙare. Tuni Hajiya Lami ta riga kowa zuwa kasuwa. Tana zaune cikin shagonta da aka lulluɓe da farin labule. Jikin shagon cike yake da ƙaran kwalban madara. Kowanne yana ƙyalli kamar ana zuba hasken wata a ciki. Mutane na shigowa suna fita, suna saya suna yabonta. "Wallahi madararki daban ce, Hajiya Lami," in ji wata tsohuwa tana zuba madara cikin kofi. "Tana da daɗi, tana da sanyi kuma tana sa ƙarfi," in ji wani saurayi ma ya ce yana shan ta a natse. Amma babu wanda ya san sirrin da ke bayan wannan farin madara. Babu wanda ya san cewa Hajiya Lami ba kamar sauran mutane take ba. Idan aka yanke hannunta, jini baya ja. Madara ce ke zuba kamar ruwa mai laushi. A kullum da daddare, bayan ta rufe shagon, tana barin kasuwa cikin shiru, tana nufar wani ƙaramin gida a bayan duwatsu. A can ne take ajiyar kwalaben madara na gaske. Ba madarar shanu ba ce, jinin jikinta ne da ta tara ta raba don sayarwa washegari. Sai dai wata hanya tana sa ta rayuwa. Idan kwanaki 3 suka wuce bata sha jinin mutum ba, jikinta yana fara yin sanyi, idanunta suna dushewa. Farin fatar jikinta tana fara yin shuɗi. Saboda haka ta koyi yadda ake samun jinin mutane cikin hikima, ta hanyar taimako, ta hanyar kirki ko kuma da wata dabara da ba kowa ya santa ba. A daren nan bayan ta dawo daga kasuwa, ta zauna a gaban madubi ɗaki tana kallon kanta. "Lokaci ya kusanto," ta furta cikin murya mai sanyi. "Ina buƙatar sabuwar sha kafin safe." A gefe guda, wata sabuwar yarinya ta koma unguwar mai suna Ruƙayya, wadda ke son neman aiki a kasuwa. Bata san cewa rayuwarta za ta haɗu da ta Hajiya Lami ba, kuma wannan haɗuwar za ta buɗe ƙofofin sirrin da duniya bata taɓa gani ba. Zuciyar dare ta yi shiru, amma sirrin Hajiya Lami zai fara bayyana. Washegari da safe, rana bata fito sosai ba lokacin da Ruƙayya ta iso kasuwa. Wani sanyi mai laushi na safe yana kaɗawa, ƙamshin madara yana cike da iska daga shagon Hajiya Lami. Ta tsaya a bakin ƙofar shagon tana kallon kwalaben da ke ƙyalli kamar gwal. Ta yi sallama cikin ladabi. "Assalamu alaikum, Hajiya." Hajiya Lami ta ɗago kai a hankali, idonta fari ne sosai kamar madara. Amma idan ka kalle ta sosai, za ka ga wani zurfin launin shuɗi da ke cikin idanun kamar ruwa mai zurfi. "Wa alaikumussalam. Ke ce Ruƙayya ko?" "Eh Hajiya, na zo neman aiki ne." Hajiya Lami ta yi murmushi, murmushin da yake da daɗin gani, amma yana da wani abu a ɓoye a cikinsa. "To shigo yarinya, kasuwa ba wurin masu rauni ba ce." Ruƙayya ta shiga, ta fara koyon yadda ake zuba madara, yadda ake riƙe kwalabe da kuma yadda ake karɓar kuɗi. Duk wanda ya zo shagon sai ya yi magana da Hajiya Lami kamar wadda suka saba shekaru. "Madararki tana da ƙarfi Hajiya, har ina jin kamar tana dawo da rai," wani dattijo ya faɗa bayan ya sha. Hajiya Lami ta murmusa ta ce, "Ai madarar nan da albarka take." Amma yayin da rana ke tashi, Ruƙayya ta fara lura da abubuwa masu ban mamaki. Kwalaben madarar ba sa ƙarewa. Komai aka sayar sai ta ga Hajiya Lami Ta ɗauko wani sabon kwalba daga cikin akwati, amma ba ta taɓa ganin inda take zuba madarar ba. Sannan wani lokaci idan rana ta yi zafi, fatar Hajiya Lami tana haskawa kamar hasken wata a rana. Da yamma bayan sun rufe shago, Hajiya Lami ta ce, "Ruƙayya, ki zauna mu ci abinci tare yau. Ke fa yarinya ce mai fulaku na lura." Ruƙayya ta zauna suka fara cin abinci, amma ta lura Hajiya Lami ba ta ɗanɗana abincin ba. Sai ta ɗaga kofin ruwan madara ta sha a hankali har sai da ta goge leɓenta da zani. "Ba kya cin abincin, Hajiya?" Ta amsa cikin murmushi. "Ni dai ba na jin yunwa irin na mutane." Ruƙayya ta yi dariya, ta ɗauka wasa take yi, amma lokacin da ta dubi Hajiya Lami sosai, ta lura da wani ɗan farin haske da ke fita daga fatar wuyanta. A daren nan, tana dawowa gida zuciyarta tana bugawa. Me yasa madarar nan ba ta ƙarewa? Me yasa Hajiya ba ta cin abinci? Me ke faruwa da idonta idan dare ya kusa? A lokacin da ta kwanta tana cikin barci mai nauyi, ta yi mafarki ta ga Hajiya Lami tsaye a tsakiyar duhu, tana riƙe da kofi cike da jini, tana murmushi tana ce mata, "Ki shigo Ruƙayya, lokaci ya kusa ki san ainihina." Rana ta gaba ta kasance cike da mamaki da natsuwa a lokaci guda. Ruƙayya ta isa kasuwa kamar yadda aka saba, amma zuciyarta tana cike da tambayoyi. Kullum tana jin ana yaba madarar Hajiya Lami, tana ganin yadda mutane ke dawowa da gamsuwa. Amma yanzu wani abu ya soma motsawa a zuciyarta. Ko dai madarar nan tana da asiri ne? Da yamma bayan sun rufe shago, Hajiya Lami ta kalli Ruƙayya cikin idanu. "Ruƙayya," ta ce a hankali, "ki taimaka ki ɗauko min kwalaben da ke cikin ɗakin nan gaba ɗaya. Ki kula kada su zube." Ruƙayya ta amsa da, "To Hajiya." Ta tafi cikin ɗakin, amma lokacin da ta shiga ta tsaya cak. Ɗakin ba kamar sauran ɗakuna ba ne, duhu ne. Sai hasken farin madara a cikin kwalabe ke yawo kamar wuta, ga ƙamshi mai sanyi amma mai ɗan ɗaci. A gefe ta ga wani babban bokiti kamar na ƙarfe, yana cike da ruwa fari. Ta ɗan matsa kusa, ta ɗaga ƙafafunta a hankali ta kalli ciki. Amma ba ruwa ba ne, madara ce mai kauri kamar jini tana motsi kamar tana da rai. Sai ta ji muryar Hajiya Lami a bayanta cikin sanyi. "Na ce ki kula kada ki zubar min da kwalaben nan, Ruƙayya." Ruƙayya ta juya da sauri, jikinta na rawa. "Hajiya, wannan madarar fa?" Amma kafin ta gama, Hajiya Lami ta ɗaga hannu ta ce, "Madara ce mai rai, yarinya. Ita ce jinin jikina. Ita nake ba wa mutane, ita kuma nake sayarwa." Ruƙayya ta tsaya cak, idonta ya faɗa, jikinta ya yi sanyi. "Jininki? Amma..." Hajiya Lami ta matso kusa, hasken fatar jikinta yana ƙara haskawa kamar wata. "Ni ba mutum bace cikakkiya. A lokacin da nake jaririya, an yi min albarka daga wata tsohuwa mai sihiri. Jinin jikina ya zama madara, amma domin in rayu sai na sha jinin mutane lokaci zuwa lokaci. Idan ban sha ba, jikina yana bushewa, ina mutuwa a hankali." Ruƙayya ta ja da baya, hawaye na taruwa a idonta. "Me yasa kike sayar da shi? Me yasa kike ba mutane madararki?" Hajiya Lami ta kalli ƙasa ta ce cikin murya mai taushi, "Don in ci gaba da rayuwa. Kowane kurɓa ɗaya, kowane kwalba da suke sha yana dawo min da ƙarfin da nake rasawa, kuma ba su san komai ba sai dai su yaba." Ruƙayya ta ji kamar duniya ta tsaya, tana son guduwa amma jikinta ya kasa motsi. Hajiya Lami ta kai hannu ta shafi gashinta a hankali. "Ki nutsu, Ruƙayya, ban taɓa cutar da wanda bai cancanta ba, kuma yanzu ke ce kaɗai kika san sirrina." Ruƙayya ta dube ta da idanu masu cike da tsoro da tausayi. "To me kike so in yi, Hajiya?" Hajiya Lami ta yi murmushi ta juyo ta nufi ƙofar ɗakin. "Ki ci gaba da aiki kamar yadda kika saba, amma ki sani a wannan duniya farin madara baya fitowa daga shanu kaɗai." Ta fita ta bar Ruƙayya cikin ɗaki mai cike da hasken madara da ƙamshin jini. A zuciyar Ruƙayya kuwa, sabon labari ya fara rubutuwa, labarin da zai iya kawo ƙarshen sirrin Hajiya Lami ko ya zama farkon sabon bala'i. Bayan wannan rana, Ruƙayya ta kasa samun nutsuwa. Duk lokacin da ta dubi kwalaben madarar da suke siyarwa, sai ta ji kamar suna kallon ta ne, suna kiran sunanta cikin shiru.
Ta kasa ci, ta kasa barci. A zuciyarta tambayoyi suna yi mata yawo kamar guguwar dare. Wace ce Hajiya Lami a haƙiƙa? Shin mutane suna shan jininta ne ba tare da sun sani ba? Ranar Juma'a, bayan kasuwa ta rage cunkoso, Ruƙayya ta ce wa Hajiya Lami, "Hajiya, zan tafi gida yau da wuri. Ina ɗan ciwon kai, ba na jin daɗi." Hajiya Lami ta kalle ta da idanu masu taushi, amma akwai wani zurfi a cikinsu. "To, ki huta, ki dawo gobe da safe." Amma Ruƙayya bata koma gida ba, tana ɓoye a bayan kasuwa, tana jiran lokacin da Hajiya Lami za ta baro shagon. Lokacin da dare ya sauka, ta ga Hajiya Lami ta rufe ƙofa, ta ɗauki wani ɗan ƙaramin kwando ta tafi cikin duhu. Ruƙayya ta bi ta a hankali har suka isa wani tsohon gida a bayan duwatsu. Gidan da aka ce tun da daɗewa babu wanda ke zaune a ciki. Ta tsaya a bayan bishiya tana kallon ta, ta leƙa ta. A cikin ɗakin ta ga Hajiya Lami ta kunna fitilar mai, ta cire rigarta. Fatar jikinta ta fara haskawa, tana juyawa kamar farin hazo. Sai ta ɗauko ƙaramar ƙofar ƙarfe daga bango ta buɗe. A ciki akwai kwalabe da yawa cike da jini. Ta ɗauko ɗaya ta sha a hankali. Ruƙayya ta yi ƙoƙarin jurewa, amma numfashinta ya soma fita da sauri. Sai ta yi kamar ƙara. Hajiya Lami ta juyo cikin sauri, idonta ya sauya launi daga fari zuwa mai ja mai duhu. "Waye a can?" Ruƙayya ta ɓoye, amma ƙafarta ta buga dutse. Hajiya Lami ta taso kamar iska. Cikin ƙiftawar ido ta iso gabanta. "Ruƙayya," ta faɗa cikin sanyi, "me kike yi a nan?" Ruƙayya ta kasa magana, idonta cike da tsoro da hawaye. "Hajiya, don Allah ki yafe ni, ban yi niyyar yin haka ba." Hajiya Lami ta kalle ta da idanu masu ƙuna, amma daga bisani ta saki numfashi ta juya gefe. "Na san wata rana za ki gano komai," ta ce a hankali. "Na so in ɓoye miki, amma yanzu babu dalili." Ta kalli sama tana cewa cikin murya mai rauni, "Ni ɗaya ce daga cikin jinsin da aka manta. Mutane sun kira mu zaratan madara, halittu da suka fito daga haɗuwar jinin mutum da ruhin madara. Ba mu da alhakin cutarwa, amma idan ba mu sha jinin ɗan adam ba, rayuwarmu tana shuɗewa kamar wuta cikin iska." Ruƙayya ta tsaya tana sauraro, zuciyarta cike da tausayi da mamaki. "To Hajiya, me kike so in yi yanzu? Ba zan iya kallon ki kina wahala ba." Hajiya Lami ta yi shiru na ɗan lokaci, ta kalli Ruƙayya da idanu masu cike da damuwa. "Abin da nake buƙata yanzu shine jinin wanda yake da zuciya mai tsarki. Jini da zai bani rai na gaskiya domin in daina shan na wasu." Ruƙayya ta yi shiru, ta san me hakan ke nufi. "Eh, ke nake nufi, Ruƙayya," Hajiya Lami ta ce cikin murya mai rauni. "Jininki zai iya warkar da ni, amma idan na sha shi kina iya mutuwa." Ɗaki ya cika da shiru, iska ta tsaya, idanu su biyu suka haɗu. Ruƙayya ta rintse idonta, hawaye na zubowa. "Idan hakan ne zai kawo ƙarshen wannan la'ana, to ki yi abin da kika ga dama." A lokacin Hajiya Lami ta matso kusa, ta sa hannunta akan wuyan tana rawar jiki. Amma kafin ta iya komai, wani haske ya faɗo daga sama kamar rana ta sauko cikin ɗaki. Hajiya Lami ta faɗi ƙasa tana ihu, haske yana ƙone ta amma yana narkar da wani duhu daga jikinta. Na sami ‘yanci amma ba tare da shan jininki ba," ta furta da ƙyar kafin ta zube a ƙasa. Ruƙayya ta durƙusa tana kuka. "Me ke faruwa, Hajiya?" Hajiya Lami ta kalle ta da murmushi mai cike da hawaye. "Ruƙayya ta, gaskiya tana cikin tausayi. Kin cece ni ta hanyar kin gudu ba tare da hanyar guduwa ba." Sannan ta lumshe ido, jikinta ya fara narkewa zuwa
farin hazo mai kamar madara.
Washegarin ranar da hasken nan ya rufe gidan, mutane suka taru a kasuwar farin kaya suna mamakin abin da suka gani. Shagon Hajiya Lami ya cika da farin ƙura mai sanyi, amma babu ita, babu kwalaben madara, babu komai sai ƙamshin ƙamshi mai kama da madarar zuma da sabuwar ƙasa bayan ruwa. Ruƙayya ta tsaya a bakin ƙofar shagon tana kallon sararin sama, tana riƙe da wani ƙaramin kwalba mai ɗauke da madara mai ƙyalli kamar gwal. Wannan kwalba ce da Hajiya Lami ta bari a hannunta kafin ta ɓace cikin haske. A cikin kwalbar an rubuta da ƙaramin rubutu, "Gaskiya tana cikin tausayi." Tun daga wannan rana Ruƙayya ta ci gaba da sayar da madara a wurin, amma madarar tata daban ce. Ba ta da ƙarfin sihiri, ba ta da jini, amma tana da wani abin mamaki. Duk wanda ya sha yana samun nutsuwa da farin ciki. Mutane suka fara kiranta da suna Ruƙayya mai madara. Suka manta da tsohuwa Hajiya Lami, amma ita a zuciyarta ba ta manta da su ba. A kowace dare bayan ta rufe shagon, Ruƙayya takan zama a cikin shiru tana kallon wannan kwalba da Hajiya Lami ta bari. Wani lokaci sai ta ga hazo mai fari yana tashi daga kwalbar, yana zama kamar fuskar Hajiya Lami tana murmushi gare ta, tana cewa, "Na bar sirrina a hannunki Ruƙayya, ki kare shi." Muryar takan yi ƙasa kamar iska mai sanyi. Ruƙayya ta ɗaga kwalbar tana kallon ta cikin murmushi mai raɗaɗi ta ce, "Zan riƙe shi Hajiya, zan ci gaba da yi wa mutane alheri kamar yadda kike so." Shekaru suka ja, kasuwar farin kaya ta sake bunƙasa, amma har yanzu duk wanda ya sha madarar Ruƙayya yana cewa tana da daɗi da baya ninkewa, daɗin da yake shiga zuciya. Wasu suna cewa tana da albarka, wasu kuma suna cewa tana da sirri. Sai dai kaɗan ne suka san gaskiya. Sirrin madarar nan yana fitowa ne daga tausayi, ba daga jini ba. A wani dare mai sanyi, Ruƙayya ta kwanta bayan ta rufe shagon. Ta ji murya da ta saba ji cikin barcinta. "Kin zama abin da ban iya zama ba, Ruƙayya. Kin zama mutum mai madarar zuciya." Sai ta murmusa cikin barcin ta ce a hankali, "Ki huta lafiya Hajiya Lami mai madara." Hasken wata ya sauka a kan kwalbar madarar yana ƙyalli kamar zuciya mai farin rai. Ƙarshen labarinmu kenan, da fatan kun nishaɗantu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabon labarinmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.